To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu yanzu shugaban 'yan bindiga ya saki wani faifan bidiyo. Wannan faifan bidiyo da ya saki na rashin imani, inda ya nuno wasu mutane guda biyu wanda ya kama su tsakanin hanyar Funtuwa zuwa Katsina. Su dai wayannan mutane guda biyu, kamar yadda suka yi bayani bayan shugaban 'yan bindiga ya sa su, lalle ɗaya ya ce shi ƙanin gwamnan Zamfara ne Dauda Lawal Dare, inda wannan shugaban 'yan bindiga ya ce su kira Lawal Dare da kuma duk wanda za su kira su gaya mishi ta cikin wannan faifan bidiyo akan cewar lalle a gaggauta kawo kuɗin fansa, idan kuma ba haka ba gaba ɗayansu wa'innan mutane guda biyu zai kashe su. Kuma dama kun san dai yanda 'yan bindiga suke da shugabannin ƙasar nan tamu, lalle ba su son shugabannin ƙasar nan tamu kwata-kwata, sannan kuma ba su son talakawa, kuma ko da wani lokaci suna kama mutane suna kashewa babu gaira babu dalili. Yau kuma sai aka ce sun kama ƙanin gwamna sunkutukum, kun ga sai abin da hali yayi. Domin wa'innan 'yan bindiga yanzu a ƙarkenta, ko da ka ƙaddara a ce gwamnan Zamfara zai ba da miliyoyin kuɗi domin ya karɓo wannan ƙanin nashi tare da shi da abokinsa, bai zama dole wa'innan 'yan bindigan su saki wa'innan mutanen da suka kama ba, domin dai kowa ya sani cewar koko ya taɓa jin labari 'yan bindigan nan mafi yawanci idan har suka kama mutane, za ka ga da dama wani lokaci za su faɗi abin da suke so a ba su na kuɗi, sannan za a ɗauki wannan abin har cikin daji a je a kai musu. Amma kuma saboda cin amana da wa'innan mutanen suka iya, a ƙarshe wa'inda suka kama su su kashe su. Duk da dai da dama za ku ga mutane suna fitowa suna kira da kuma manya-manyan malaman addini da su kansu wasu ƙalilan daga cikin shugabannin akan cewar duk wanda ɗan bindiga ya kama ɗan uwansa, kai ya kuskura ya kai kuɗin fansa, lalle ya je ofishin 'yan sanda mafi kusa ko wata hukuma mafi kusa ya kai musu ƙara, domin akwai idan da wata dabara da za a yi domin a kamo wa'annan 'yan bindiga sai a iya yi a kamo su. To amma abin da zai baka mamaki shine ko da ka je ofishin 'yan sanda ka kai musu ƙara, lalle wani lokaci su ma za su ce ka ba su kuɗi ne domin su tracking a gano inda wa'annan 'yan bindiga suke. Idan kuma ka ɗauki wannan kuɗi ka ba su suka yi tracking a gano inda wannan 'yan bindiga suke, lalle idan sun tabbatar cewa 'yan bindigan nan suna cikin daji, to za a ga su kansu 'yan sanda ba za su iya shiga cikin wannan dajin su kamo su ba. Kuma ko da an gaya ma sojoji su ma haka ne, ba za su iya shiga cikin wannan daji su kamo wa'annan 'yan bindigan ba. Duk da wani lokaci sukan yi kasada, in sun ga dajin kusa ne sukan haɗa sojoji da 'yan sanda da 'yan sa kai, wani lokaci su je su samu guri su ɓoye. Sannan kai da ka je ka kai wannan kuɗin fansa, lallai sai ka je ka aje musu wannan kuɗin fansa. Wanda ya ƙoƙarin zai ɗauki wannan kuɗin fansa, wani lokaci sai ka ga jami'an tsaro sun zagaye shi, inda za a ci sa'a su kama shi, wani lokaci su taho da shi gida. Wani lokaci kuma idan suka fahimci cewa lalle ka taho da jami'an tsaro, to ko da ka kai wannan kuɗin ba sa iya zuwa su ɗauka, sai dai wanda suka kama kawai su kashe shi su haƙura da wannan kuɗin. Shi yasa kake ganin da dama su wa'annan shugabannin 'yan bindiga idan har sun kama mutum, za a ga suna ma 'yan uwansu gargaɗi cewar kai ya kuskura wannan maganan jami'an tsaro su santa, 'yan sanda ne, soja ne, a'a moba ne, a'a civil defense, duk dai wani mai kaki, to kai ya kuskura isan wannan magana. Kuma za ka san ce idan haka kuskura suka san da wannan magana, to lalle fa za su kashe ɗan uwanka. To amma abin tunani a nan shine tunda suka kama kanin gwamna, suna ganin wannan maganan, suna ganin cewar jami'an tsaro ba su santa ba, ai kaga dole jami'an tsaro su santa. Kuma lalle wayannan 'yan bindigan lalle rayuwarsu tana cikin hatsari. Ni na tabbatar wajen kawo musu kuɗin fansa babu yadda za a kawo musu kuɗin fansa su ɗauki wannan kuɗin fansa a banza. Lallai dole sai an daura sojoji, kuma idan suka kuskura wajen karɓo wannan kuɗin fansa na wayannan mutanen da suka kama, a ƙarshe asirin su zai tonu, kuma za a iya kama su a ƙarkenta a kashe su. Idan ba ku manta ba, ai kun san cikin satin nan dai an yi rigima da Bello Turji da kuma 'yan sa kai da wasu sojojin Najeriya a dajin Zamfara, inda har Bello Turji ya fito yana murna cewa lallai ya samu nasara, ya kashe kwamandan 'yan banga wanda ake kira Bashari Maniya. Kuma Bashari Maniya kowa san cewa lallai shi ma tsohon 'yan bindiga ne, amma kuma daga baya ya tuba domin yana son ya yi ƙarke mai kyau. To kun ga yanzu ya yi ƙarke mai kyau, tunda yanzu da bai tuba ba aka kashe shi a wajen wannan arangama, kaga da ya mutu dan wuta. To amma tun da ya riga ya tuba, kaga yanzu ya mutu shahada. Amma dai kullum fatan da 'yan Najeriya suke shine a samu wannan ɗan bindiga da tsokane mutane ido, Bello Turji, wanda ya addabi yankin Zamfara da Sokoto, kusa kuma duk arewacin Najeriya zaka samu 'yan bindigan nan, za ka ga yaran Bello Turji ne ko da wani lokaci suna kai hare-hare su kawo mutane su kashe su babu gaira babu dalili, musamman yanzu lokacin damunan nan da ake buƙatar a yi noma. To za ka ga wannan 'yan bindiga sun kaka gida, duk inda suka san manoma za su shiga daji su noma, za ka ga sun hana a shiga dajin na a yi noma, inda za su ce lallai sai an biya su kuɗin fansa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikin bidiyoyin dan ku kalla.
Kai, ku ina aka kamo ku?
Kuceri.
Kuceri.
Wani da ƙarfi.
Kuceri aka kamo mu. Ku yi magana.
Kuceri, Kuceri aka kamo mu.
Ku ce.
Kuceri.
To, kai fa?
Kuceri aka kamo mu.
Ina kuka je?
Huntuwa mun ka tai.
Huntuwa? Me kun ka je yawa?
Gidan biredi mun ka tai.
Gidan biredi?
Kisan walakancin da aka wa 'yan ta'adda a jihar Zamfara, ko kuma in ce kisan da aka wa ƙanin Bello Turji kuma kwamandan Bello Turji a cikin jihar Zamfara. Sanin kanku ne fa, ba wai sojoji bane suka yi wannan kisan. Wannan shine farmakin da ya yi muni a cikin jihar Zamfara, wanda 'yan sa kai ɗinmu masu albarka, Ubangiji Allah ƙara baku ƙwarin gwiwa akan wannan aikin da kuke yi. To lallai mutane, ko in ce matasan gari, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, suka saya kansu makamai, inda suka tunkari wannan dabar ta wannan kwamandan, wato ƙanin Bello Turji kenan, wato sun da suka gama da shi har la'ila. Wato a kwanakin nan fa ban samu na bidiyo ba saboda ina busy, magana ta gaskiya. Amma alhamdulillah, ina ganin kowa ya ga wannan har inda an ka ciro kansa, kamar fa kanin Bello Turji a kwanakin baya wanda aka ciro kansa, kowa ya gani. To a wannan karon ma fa matasa, ko kuma in ce 'yan sa kai ɗin masu albarka, sun haɗa ƙarfi da ƙarfe, sun sai makamansu na alfarma. Wannan ne yasa ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka ce in ma mutuwa ce ta zo za su yi shahada insha Allahu. Suka tunkari wannan dabar inda aka kakkashe mutane. Wallahi wallahi ba zai yi a ce in ɗaura muku wannan abun bane, amma da sai kun ga irin kisan wulakancin da aka wa 'yan ta'adda. Very good. Irin haka ne kamata a ce mu mu tashi, wato mu tunkari 'yan ta'adda domin nema wa kanmu zaman lafiya. Bayan an ci galaba akan wa'annan 'yan ta'addan, alhamdulillahi, matasan garin da kuma 'yan uwansu, ma'ana 'yan ƙauyukan, rago ƙauyukan, sun nuna farin cikin su, inda hatta kumandan sojoji na wannan yankin, wato na cikin jihar Zamfara, shi ma ya nuna goyon bayansa akan abin da wa'annan matasan suka yi, kuma ya ƙara ƙwarara musu gwiwa, yake cewa lalle ya kamata su tashi tsaye, domin su fa umarni suke bi, umarni suke bi. Ko da ga zuga 'yan ta'adda, idan har gwamnati bata ba su umarni ba, babu abin da za su iya yi. Don haka ya jinjina musu, ya kamata kuma su ci gaba da neman abin da za su kare kansu, ma'ana su kare kansu da dukiyoyinsu. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, mutanen yankin farin ciki kawai ake yi. To alhamdulillahi, inda Bello Turji shi ma ya ce kwa, ya ce to lalle wai za su abin da zai biyo bayan su. Kuma matasan su ma sun ce lalle insha Allah sai dai haka ya zama sanadiyar ƙarin rayuwarsu, amma lalle ko Bello Turji ne zo, lalle sai sun gwada taransa, sai dai idan akwai mai rabon fita ya fita, ma'ana mai rabon ganin baɗi ya gani, wanda kuma bai da rabon ganin baɗi, wato Allah ya ji kansa kenan. Amma ba za su iya zaman jure cewa wato su riƙa biyan sadaki ba. Idan zaka gona, zaka shuka a gonarka, ba za ka yi shuka a gonarka ba sai ka fara shuki gonar dan ta'adda. Idan zaka yi roro, ba za ka roro gonarka ba sai ka roro ta dan ta'adda. Idan za ka yi aikin shiguha, ba za ka yi ba sai ka wa dan ta'adda. Kai, they are under bondage in that side. People, please help me share this video. Ma'ana wannan yankin, mutanen wannan yankin fa sun daɗe suna ƙarƙashin under bondage. Ma'ana yanzu kawai ko menene ya riga ta tafasa ta ƙone, ba tsoro insha Allah. Kuma na ƙara goyon bayan ku akan wannan abun. Irin yadda muka yi kenan, irin wannan abun ya faru a cikin wannan yanki na, a cikin gari na, wanda alhamdulillah kuma yanzu duk a yankin nan ana jin tsoron yankin mu, ko kuma in ce ana jin tsoron garin mu, wanda alhamdulillah na ga muku cewa mun sayar da makaman mu, mun sayar da komai namu, mun sai makamai. Idan sun zo fa za a kashe nasu, za su kashe namu. Hakan ne fa yasa muka nemo kamar anci eh mana. Hakan yasa gabaki ɗaya yanzu suka saurara mana. Wallahi kusan shekara ɗaya babu abin da ta faru a cikin garinmu tun wannan lokacin da kuka san na fito na kuka yana cewa an abu ya faru a garinmu. To alhamdulillah, an fara samun ire-iren haka a cikin jihar Zamfara. Ka daure kai share din wannan bidiyon, ka daure kai share din wannan bidiyon, kuma ka shiga cikin comment section din mu ka rubuta mana fatan alkai. Daga dai naku Bazan Fara nan, wanda yake kawo muku labari musamman akan arewacin ne.